أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan maraice shine na Juma'a, Juma'a wadda take ta 19 ga watan Ramadan. Kenan nan da 'yan awoyi za mu shiga goman ƙarshe na watan Ramadan. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinsu. Hijira yau 1440, daidai da 24 ga watan Mayu, miladiya 2019. Muna ƙarshen Suratul Anbiya'i a darasinmu na tafsir. A jiya muna jin ayar wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Mun ji wannan aya jiya cewa Allah ya aiko manzon Allah ne domin yaɗa rahama a duniya, ko kuma shi alaihi salam shi kanshi rahama ne, shi ne sababin rahama. Muka ji dalilai da ya sa ya zama rahama. Farko dai shi ne wanda ta sababin shi duniya ta ga haske bayan tana a duhu. Ta sababin shi ne duniya ta fahimci Allah, ta fahimci addinin Allah a daidai sadda take a cikin duhu da kuma yanayi na ɗimuwa. Ya zama rahama ta tausayinsa da kuma yadda ya yada rahama tausayi. Shi yasa wanda bai fahimci addinin da ya zo da shi ba alaihi salam yake ɗaukar addinin Musulunci har yana kiran shi addinin ta'addanci. Alhali annabin rahama shine ya yada rahama. Saboda rahama shi an zo da mata ta yi zina, hukuncinta a jefe ta, amma ya ce a tafi har sai ta haihu saboda babu zunubi ga shi ɗan da ta samu cikin ta sababin zina. Rahama akan wanda bai da laifi, bai kamata laifin wani ya shafe shi ba. Har yanzu shi ya hana zub da ciki. Rahama akan abin da zai nuna cewa kafin ma ɗa ya zo duniya, addinin Musulunci ya tanaji haƙƙin ɗan adam da yadda za a kare shi. Rahma ga jinjiri, rahma ga dattijai, rahma ga masu rauni, rahma ga mata wanda a kafin zuwan sun mace gadonta ake kamar dukiya. Sai gashi ya zo da addinin da ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa. Su ma mata na da rabo, ba ma ita ba dukiya ba ce, a'a, za a raba dukiya ita ma a bata. Annabin rahma ya zama rahma ga iyaye ta yadda ya yaɗa ma 'ya'ya biyayya ga iyaye. Ya zama rahma ga 'ya'ya ta yadda ya yaɗa ma iyaye ɗaukan nauyin 'ya'yansu da tarbiyyarsu. Haka ya zama rahma ga mazaje, ya dinga nanata haƙƙin mata da ya kamata su sauke na wuyansu game da mazajensu. Ya zama rahma ga mata ta yadda ya zamanto ya sanar da mazaje haƙƙin matansu a wuyansu. Haka dai za ka ga ta ko'ina rahama ne har ga dabbobi.
Rahma ne har ga tsirrai, rahma ne har ga tsuntsaye, rahma ne har ga marasa rai. A makabarta ma'aiki ya ce kakka taka kabari da takalmi, tare da wanda ke ciki ya riga ya mutu. A haka dai ya zama rahama ta ko'ina lil'alami ga duniya gaba ɗaya. So bayan mun ji wannan aya a darasinmu da ya gabata, annabin rahma Allah ya ce ya gaya ma duniya kul inna ma yuha ilayya.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Allah ta'ala ya ce kul inna ma yuha ilayya, ka ce amman wahayi, wahayin kuma bai ƙunshi komai ba illa annama ilahukum ilahun wahid, cewa Ubangijinku Ubangiji ne guda ɗaya, fa hal antum muslimuna, kun shirya miƙa wuya gare shi? Amsa, umarni Allah ke bamu, don haka ku musulunta yake nufi. To sai Allah ya ce fa in tawallau.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء.
Allah ya ce fa in tawallau.
وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Fa in tawallau, in suka bijire suka juya baya, fa qul azantukum ala sawa, kace ina shelanta maku a kuma daidaito na ku shirya yaƙi da wanda ke da dokokin da ke cikin saƙona, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina shelanta maku yaƙi akan huska wacce take babu bambanci tsakaninku. Wa in adari, kuma ni ban sani ba, a qaribun am ba'idun ma tu'adu, narko da aka alƙawarta zai zo maku yau ne ko gobe, kusa ne ko nesa. Wannan yana hannun Allah, Allah shi ya san haka. Me yasa? Innahu ya'lamul jahra.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
To daga nan ne sabon darasinmu zai fara, wancan da muka ji jiya duka mun gabatar da shi a darasin jiya. Aya ta 110 ita ce sabon darasinmu. Allah ya ce innahu, shi Allah ta'ala yadda lamari yake, ya'lamul jahra min alqawli, ya san mabayyani daga zantuka. In ka faɗa fili ya san me kace ko da wane yare kai magana. In ka faɗa fili ya san me kake nufi ko da wani sifa kai magana. Shi yasa Allah ya ce innahu, shi Allah ta'ala, ya'lamul jahara, ya san bayyane, min alƙauli, na daga zantuka. Ba zance kaɗai ba ne Allah ya san na bayyanansa, ya san ayyuka na bayyane wanda ku kuka aikata da wanda wasu ku suka aikata, duka ba sa boyuwa ga Allah. Wa ya'lamu ma taktumuna, kuma yana sane da abin da kuke boyewa, ku da waɗanda ba ku ba, abin da kuke boyewa na sirri da wanda wasu kuke boyewa na sirri duka ba sa boyuwa daga Allah. Idan muka ɗan yi tsokaci a wannan aya, ta nuna cewa ɗan adam ba zai ɓoye ma Allah ba, kuma ba zai yi baye wani yare da Allah baya ji, ba zai yi ya je wani guri ya aiki da Allah bai gani ba. Ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun, ya san abin da kuka aikata da wanda kuka bayyana da wanda kuka faɗa, komai yawansa ya ƙididdige ya kiyaye, kuma ya san wanda kuka ɓoye, kuka yi sirranci, kuka yi duhun dare, kuka yi inda ba a san kowaye ya yi ba. Da wannan ne mutum ya ji tsoron Allah, musamman a lokacin da mutane yake gaba kowa. Shi yasa aka samu diyar mai sai da madara. Umar na zagayawa a cikin unguwar talakawansa, Sai ya ji suna tattaunawa, ɗiya na ce ma uwa, uwa na ce ma ɗiya, tashi ki ƙara ruwa, gobe mu saida da yawa. Ita kuma na cewa, baki san Umar ya hana ƙara ma nono ruwa ba? Ta ce, ke tashi ki abin da na sa ki, nan babu Umar. Yarinya ta ce, in babu Umar, babu ubangijin Umar. A ƙarshe ya bayyana tauhidin yarinya ya sanya cewa ta yadda Allah na ganin ta duk inda take, shine ubangijin Umar. Wannan kuma ƙa'ida ce, yayin da kake gaba mai ganin ka, to ka sa Allah na ganin ka. Me yasa? Innahu ya'lamul jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun. Dan Allah ya san me kuka bayyana kuma me kuka ɓoye na zance da kuma ayyuka, ƙarami da babba, mai mahimmanci da wanda ba mai mahimmanci ba, babu abin da Allah bai ƙididdigewa. Wanda ya nuna mu ji tsoron Allah a kalamomin bakinmu, mu ji tsoron Allah a ayyukan gabanmu, kallo, saurare, tunani, furtawa, shaƙa, duka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah zai tambaye mu gaban mu gaba ɗaya ya muka gudanar da su. To daga nan sai Allah ya ce wa in adari.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Wannan ita ce aya ta 111, suratul anbiya, ta bakin boda kenan. Allah ta'ala ya ce wa in adri la'allahu fitnatun lakum. Kuma ka gaya ma duniya kai ma'aiki cewa baka sani ba abinda ake faɗa da abinda ake sanarwa da abinda ake koyarwa, kila idan ya tashi zuwa ya zama fitina a kanku. Me fitina? Domin ya gaya za ku aikata. Fitina ana nufin jarrabawa. Zai yiwu jin daɗi ya zan jarrabawa ce, kamar yadda zai yiwu fitina ko kuma a ce takura ko kunci ya zan jarrabawa ce. Shi yasa Allah ya ce fitnatun lakum wa mata'un, jarrabawa kuma akwai ɗan gwanjagewa kaɗan, ta tamatta ilahin, zuwa ƙarewa ajalin. Wannan la'alla ba tana nufin tabbas ba, tunda ta zo daga bawa abin halitta, to tana nan a babinta a matsayin sa rai ƙila. Amma in ta zo daga ɓangaren maganar Allah a matsayin danganta ta ga kanshi, to tabbas take nufi. Da haka nan tana nan a babinta cewa zai yi ya zamanto jarrabawan ta zama alkhairi, zai yi kuma jarrabawa ta zama jin daɗi takaitacce, amma kuma akwai matsala mai zurfi tana zuwa. Kuma duk abin da zai baka daɗi kaɗan ya baka matsala ta dindindin, to wannan daɗin ya zan shiriri ta, ya zan shirme, bai kamata ya ɗau hankalinka ba. Kamar yadda galibin sabo na duniya haka yake. Zina za ku ga cewa jin daɗinta 'yan mintuna ne, magana ta ƙare, saura sai a ci gaba da sauraron gushin Allah, baƙar huska, ɓacin rai, zubar mutunci, rashin ƙima, talauci, asara, rashin kwanciyar hankali, rashin zaman lafiya, shiga halin ƙaƙanikaye, barazana daban-daban na rayuwa, duka akan jin daɗin 'yan sekon-sekon da zina take bayarwa. Amma wannan suna daga cikin matsalolin da ke wanzuwa, saboda haka ta zama fitina. Akan ɗan wannan bai kamata mutum ya yayi wannan hayaniya mai tarin yawa ba, ƙarshe kuma yana da ɓacin rai na har abada a gidan kiyama. Ba wai zina ba kaɗai, sarrafa ka saurari kowane sabon Allah ka gani, kusan haka yake. Eh, ba zai tafi haka nan ba. Yanzu ko mashayin giya zai gaya maka yakan ɗan ji duniya ta zama lebur, ya ji ba kwana ba gangara ba tudu.
Ji komai normal, ya ji daidai yake da ya aikata rashin mutunci. Amma wannan duk in ka tattara su, ba su kai asarar da ya yi ba ta hankali, ba su kai asarar da ya yi ba ta mutunci, ba su kai asarar da ya yi ba ta daraja da kima, ba su kai asarar da ya yi ba ta asarar dukiya da asarar abin da ya shafi daraja da kima da mutunci. Yasa Allah ya ce wa mata'un ilahi, ba mamaki za a samu ɗan jin daɗi na ɗan takaitaccen zamani, amma saura duk matsala ne. Duka sabon Allah haka yake. Don haka mai zuciya, mai wayo, mai hankali, mai hangen nesa zai kau da kai daga barin ɗan jin daɗi takaitacce, saboda kada ya jawo masa tashin hankali da ɓacin rai na dindindin. Su wannan aya ta nuna ko da sako an ji wani ɗan garɗi, to a sani matsalolinsa sun fi wannan garɗin. To sai Allah ya ce qala rabbi
قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Qala rabbi ihkum bil haqq. Allah ya ce ma ma'aiki, ka ce ya Allah, ka yi hukunci da gaskiya tsakanin makaryata da masu gaskiya, tsakanin kafirai da muminai, tsakanin salihai da fasikai, tsakanin muminai da munafukai. Rabbi hukum bil haqq. Allah, ka yi hukunci, ka haƙƙaƙe gaskiya, mai gaskiya ya bayyana daga makaryaci. Wannan addu'a tana nufin Allah ka bayyana gaskiya, ka tona asirin ƙarya, ka bayyana addinin ka, ka tona asirin kafirci. Sannan ya ce wa rabbuna rahmanu, Ubangijinmu mai rahama, almusta'anu, shine abin neman tallabinsa, alama ta sifuna, bisa abin da makaryata ke siffanta Allah da shi, a yadda suke cewa ko ya rigida, ko mala'iku mata ‘ya'ya mata ne ga Allah, ko ƙur'ani sihiri ne, ko waƙa, ko kuma abin da duk kafirai suka riga suka faɗa game da ƙur'ani. Kuma zai yi ya zamanto wannan kowane annabi ake nufin ya faɗi haka, wanda Allah ya taimake shi akan maƙiyansa. Saboda haka sai ya zamanto addu'a ce ga duk annabawan da aka ji a baya, da kuma narkon azaba a cikin wa rabbuna rahmanul musta'an, Allah ne muke dogara da shi, da shi muke neman taimako, alama ta sifuna, ga duk wanda ke nufin sharri. Wannan sura, Suratul Anbiya'i, da wannan aya wacce muka ji ta 112, sura ta ƙare, ta cika taf. Za mu shiga sabuwar sura wacce take ita ce sura ta gabanta, ita ce Suratu Taha.